Wa ta'ala. Shiryayye shine wanda Allah ya shiryar, ɓatacce shine wanda Allah ya kaddara masa ɓata. Allah, muna roƙonka shiryarka, muna roƙonka afuwarka, muna roƙonka gafararka, muna roƙonka jin ƙanka, muna roƙonka tausayawarka da tallafawarka da kulawarka gare mu, subhanahu wa ta'ala. Salati da ɗaukaka da aminci mara farko da ƙarshe da iyaka, wanda bai da adadi, ya tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, masoyinmu, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. A wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka, rana mai girma, rana mai daraja, mun haɗu a wannan gari na Wudil, a wannan yanki, domin buɗe wannan sabon masallaci wanda aka sa masa suna Masjidu Quba. Wato an yi neman albarka da wancan masallaci da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara ginawa lokacin da ya shiga wato ainihin garin Madina. Wannan masallaci, game da ake gani, wata baiwa Allah ce mai suna Hajiya Fatima Ibrahim ta gina wannan masallaci tare da ƙarfafawa da ta samu daga waɗanda suke kewaye da ita, da kuma nuna mata falala na wannan gagarumin aiki wanda annabawa ne suka fara yinsa. Duk wanda ya gina masallaci ya yi koyi da Annabi Ibrahim, ya yi koyi da Annabi Ismailu. Domin Annabi Ismail da babansa Annabi Ibrahim su ne suka fara assasa masallacin da muke ziyarta domin umara ko aikin haji a cikin garin Makka, wato masallacin Ka'aba. Sannan kuma ya yi koyi da Annabi Ishaqa, wanda shine da zuriyarsa suka assasa masallacin Al-Aqsa. Sannan ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda da ya shiga Madina abin da ya fara assasawa shine Masjid Quba. Bayan ya isa inda zai sauka, masallaci na biyu ko na uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya assasa shine masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda in mun je Madina muke shiga wannan masallaci. Gina masallaci abu ne mai falala a cikin Alƙur'ani, abu ne mai falala a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma koyarwa ta malamai. Masallaci guri ne na ibada, masallaci guri ne na sallah, masallaci guri ne na zikiri, masallaci guri ne na koyan Alƙur'ani, masallaci guri ne na koyan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, guri ne da ake raya ilimin shari'a, a koya mutane ilimin fiqhu su iya ibada. Ana ake koya, ana ake haɗuwa a ɗaura aure, anan ake sulhu, anan ake maslaha, anan ake raya addinin Allah. Wanda ya gina masallaci ya shiga cikin wannan falala ta Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, kuma ya shiga wannan falala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisai masu tarin yawa da suke nuna falalar in Allah ya maka arziki, ko ya baka kuɗi, ko ya baka wadata, ko ya baka dama, ka yi wa Allah alherin da zai dawo kanka. Gina masallaci sai mutum ya yaƙi zuciyarsa. Gina masallaci sai mutum ya daure. Gina masallaci sai da imani. Inna ma ya'muru masajidallah man amana billah. Wanda ya imani da Allah shi yake raya masallaci. Raya masallaci ya zo da gina shi, da tsaftace shi, da kula da shi, da kuma samar da shi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda ya gina masallaci saboda Allah, Allah zai gina masa kwatankwacinsa a gidan aljanna. Zai je ya tarar da katafaren gida a gidan aljanna, ya ce wannan gidan na waye? A ce gidanka ne, kai ma kawa Allah gidan da ake bauta masa, to kai ma Allah ya saka maka da katafaren gida aljanna sakamakon wannan gida ko wannan ɗaki da ka gina wa Allah domin a bauta masa. Saboda ka gina masallaci abu ne mai falala. Haka tsaftace masallaci, kula da gyaran masallaci, sharan masallaci ibada ce mai girma. An yi wata mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan mata ba a ma san sunanta ba a tarihi, an ce wata mata ce amma baƙa ce. Aikinta kullum ta tashi daga gidanta ta ɗauko tsintsiyarta ta taho masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta zo ta share sama da ƙasa, ta share masallacin Annabi alaihi salatu wasallam. Ashe Annabi alaihi salatu wasallam yana lura da ita, yana ganinta, yana ganin abin da take yi. Rannan sai bai ganta ba yadda ta saba ta zo ta share masallaci, sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ganta ba. Sai ya tambayi sahabbai, wai ina matan nan da take zuwa take share masallaci? Aka ce ya Rasulullah, ai tana janta, ba ta da lafiya.
Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, to idan Allah ya mata cikawa, ku gaya min, ni ne zan je in mata sallah. Wannan baiwa Allah sai ta cika da tsakiyar rana, lokacin Annabi alaihi salatu wasalam yana kailula. Sai sahabbai suka ga ai bai kamata su tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana hutawa ba saboda wannan mata. Sai suka je suka yi mata jana'iza, suka yi mata sallah, suka binne ta. Daga baya suke ba Annabi alaihi salatu wasalam labari, wannan mata fa ta rasu, an mata jana'iza, an binne ta. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, dulluni ala qabariha. Ba na ce muku in ta rasu ku sanar da ni ba? Ku nuna min kabarinta. Annabi alaihi salatu wasalam ya shige gaba, sahabbai suka biyo bayansa. Aka je aka ce, ice ina kabarinta? Suka ce ga kabarinta. Ne ce, to ku tsaya a baya mu sake mata sallah. Annabi alaihi salatu wasalam ya kabbara, ya mata addu'a, ya mata addu'a, ya kabbara ta biyu, ya mata addu'a, ya kabbara ta uku, ya mata addu'a, ya kabbara, ya mata addu'a. Ya ce duk wanda ya rasu idan na masa sallah, Allah yana haskaka masa kabarinsa. Na san wannan mata ta je gaban Allah tana haske, manzon Allah ya mata sallah. Allahu akbar. Wannan daraja da wannan mata ta samu, sharan masallaci take yi. Ashe ba share masallaci, in mai share masallaci zai samu irin wannan daraja, ya samu irin wannan tagomashi, ya samu irin wannan kima, ya samu irin wannan haske, ya samu wannan wato daraja, ai ina ga wanda ya gina masallacin, ina ga wanda ya kula da masallacin. Saboda haka masallacin nan an gina muku ne, ya ku mutanen da kuke wannan yanki, ku mai da wannan masallaci ya zama gurin da ake yin hamsu salawati, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Ku mai da wannan masallaci inda ake sallar juma'a. Ku mai da wannan masallaci gurin ɗaura aurenku. Ku mai da wannan masallaci makaranta inda za a samu malami da ya iya karatun Alƙur'ani yana koyar da Alƙur'ani. Ku mai da wannan masallaci ya zama gurin da za a koya wa 'ya'yanku addinin Musulunci. Ku mai da wannan masallaci ya zama majalisi da za a dinga karatun fiqihu, ana karatun hadisai, ana karanta muku tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da wannan masallaci ya zama gurin mahaɗar sulhu, ya zama matattara ce ta alkhairi. Ku kula da wannan masallaci, ku tsaftace shi, ku tsarkake shi, ku wanke shi. Masallaci yana buƙatar aƙalla mutum shida zuwa bakwai. Na farko ana buƙatar liman, liman wanda zai dinga ba da sallar juma'a da na'ibinsa mutum biyu. Idan liman baya nan ko ya yi tafiya ko wani dalili, ya dinga ba na'ibinsa yana yin sallah, liman da na'ibi. Sannan na uku ana buƙatar mai yin kamsu salawati. In yana kusa na'ibi zai iya yi ko shi limamin. Ya zama sallolin nan biyar babu sallar da ta yanke, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, ya zama ko da yaushe ana yin sallah. Aƙalla a samu mutum ukun nan, limami da na'ibinsa da mai kamsu salawati, ko shi na'ibin ya dinga yin kamsu salawati din ko shi limamin. Sannan na huɗu ana buƙatar ladan, ladan wanda ya aka koya masa kiran sallah. Yanzu ba a ladanci sai ka je tukunna Shari'a Commission ko ka zo Darus Sunnan Nabawiya a haɗa ka da wanda zai koya maka kiran sallah, saboda Izziya, mai Izziya ya ce akwai kurakurai da ake a kiran sallah. Wani ya tashi sai ya ce aka bar, sai ya ja ba ɗin ko babu alif a gurin, alu ne da fataha da tashi ko da fataha ya ɗauri kaulasan ak ba ba ɗin nan fataha ce akan ta, ra ɗin nan rufa'a ce. To kaga baya da zaka ka zo kai shadda ka ce akku ko akka ko aki ko afu, din kai aka kaɓata. Sai an zaunar da kai an koya maka yadda zaka kiran sallah a nitse ka yi shi yadda shari'a ta ce. So da haka ana buƙatar ladani wanda ya san kiran sallah kuma ya san lokacin da zai kira sallah. So don ba a samu ladanin da ya iya kiran sallah kuma ya san lokacin sallah ba, wani da ya yi gabas haka ya ga duhu duhu sai kwalla muku kiran sallah sai a karya azumi. Akwai buƙatar ya zama ya san lokacin sallah kuma yana da ilimin kiran sallah. Sannan na huɗu, na biyar kai, a samu mai shara. Masallaci yana buƙatar kilina wanda zai dinga share shi, ana tsaftace shi. Kun ga kafet ɗin nan fes fes, kun gan shi sabo kar, in ba a wankewa ana gyarawa, duk ƙasar da muka tako a nan za mu take ta. Wata rana sai ka zo da sabuwar rigar ka fara, ka zo ka kasa zama kai sallah idan ba a kula da shi. Duk wata ɗaya wata biyu a dinga cire shi ana wankewa ana dawo da shi. Ya zama shi wannan kafet ɗin yadda muka gan shi fes ɗin nan, bayan shekara ɗaya ko biyu ko uku mu zo mu tarar da shi yana nan karkar ɗinsa. Akwai yana da take tafiya wanda ya kamata a dinga share yanan nan a dinga wankewa. Banɗakai zaka ga an yi banɗaki mai kyau, Amma bayan sati, sati 2 sai ka tara wani ya zaga bai wanke ba, wani ya tsugunna bai share ba, wani ya yi fitsari bai kora ruwa ba, wani ya yi bayan gida bai kora ba. Sai ka ga ban ɗaki ka kasa shiga. Abin da yake fara lalacewa a masallatai, banɗakai. Sai ga wata rana da ka leƙa ba za ka iya tsugunna ba saboda ya ɓaci. Ya kamata in ka shiga ban ɗaki ka tarar da shi a gyare, kai ma an ka tsugunna ka gyara shi, kai ma da ka tarar da shi ka wanwanke shi shi ma. Ko da ka tarar wani ya ɓata ka wanke, akwai lada, ka shiga cikin masu kula da tsaftar masallaci. Wannan shine ɓangare. Sai mutum na wato shida shine siyana. Siyana shine kula da fankoki. An sa fanka gashi duk tana yi, an sa wato ainihin gulab gashi duk yana yi, ga ƙyaure nan fes, ga tagogi nan, ga gilas nan, ba wanda ya fashe. To yau da gobe ana buɗewa ana rufewa, wata ran sai kaga wani abin ya balle, wata ran ana kunnawa ana kashewa sai ga wata fankar ta tsaya. Saboda haka maintenance ɗin na muhimmi ne, a dinga kula abin da ya lalace a gyara, abin da ya balle a gyara, in fenti ya dauɗa a gyara. Wannan shine mutum na shida da ake buƙata ya zama yana masallaci. Mutum na bakwai shine mai gadi. Duk da waɗannan abubuwan da aka saka, wani yana nan yanzu yana kallon fankan nan za ta yi nawa in ya cire ta. Kwarai, takalma wani ɗabi'a yake, ko a ina ma ka ya ɗebe ma takalmi baka kula da su ba. To saboda haka, saboda wannan a dinga kula da a samu mai gadi wanda zai zura ido ya ga kowa ya shiga lafiya, ya sallarsa lafiya, ya fito lafiya. Ba a cire wani abu ba, ba a balle wani abu ba, ba a lalata wani abu ba, ba a kuma shirmantar da wani abu ba. Waɗannan mutane bakwai aƙalla masallaci yana buƙatar su. Sannan masallaci yana buƙatar wato kwamiti da zai dinga lura da zirga-zirgan abubuwa a cikin masallaci da kuma gyara. Masallaci ana so a mai da shi gurin tahajjudi. In azumi ya zo a yi tafsiri, a yi tahajjudi. Kuma ana so a mai da shi wajen iftaris sa'imina, ya zama akwai ciyar da masu azumi. Wanda ya ƙosai, wani zai iya ƙosai na kwana 30, wani zai iya yin kunu na kwana 30, wani zai iya lamurje na kwana 30, wani zai iya yin zoɓo, wani zai iya kawo fiya wata, wani zai iya kawo dabino. Duk mutumin da ya bawa mai azumi abu ya ci ko ya sha, Allah zai ba shi ladan ƙari akan azumin da ya yi. Saboda haka wannan dama ce ga waɗanda suke kusa. Tun yanzu ka ware, ka yi noma, Allah maka arziki, ka ware buhu guda na gero, ka ce wannan buhun na ware shi da azumi, kullum za a yi kunu kwano ɗaya a gidana a kai masallaci. Wani anan zai karya, wani anan zai sahur, wani anan zai buɗe baki. Sai ga masallaci ya cika makil. Irin matasan nan da ba su da aure, ba su da mai musu kunun, ba inda za a yi musu ƙosan, ba da za a samu dabino ko ruwan sanyi, za a ga sun cika gurin makil. Kuma a ɗan samu gurin da za a yi cajin waya. Sai ga nan da nan matasa sun cika guri. Wani dan ya cajin wayarsa zai zo da wuri, wani dan ya samu ƙosai da kunu, wani kuma ya ɗan samu fankan nan, tunda inda yake ba fanka, ya zo ya ɗan kunna fanka ya zauna. Sai kaga kuma ya ga Qur'ani, sai ya ɗauko Qur'ani sai ya kama tilawa, wani ya kama zikiri, wani ya kama salatin annabi, wani ya kama istighfari. Wani abun duniya ya masa zafi, ya rasa inda za shi, in ya zo masallacin ya ji akwai ɗan sanyi, akwai tsafta, akwai ɗan ruwa da lemo, sai kaga ya zauna. Daga nan sai ga wata an fara karatu sai ya gan shi a sahun gaba. To masallaci yana da hikimomi da dabaru da jawo mutane. A duba marayu da suke gefe a cikin lajana, akwai lajana kula da marayu da waɗanda mazansu suka rasu. In an samu taimako a ce to su waye marayu a nan gefen, a taimaka musu. Su waye zawarawa a nan waɗanda mazansu sun rasu, a taimaka musu. Su waye marasa lafiya, a taimaka musu. Masallaci ba sallah kaɗai ake ba, yana raya al'umma ne baki ɗaya, yana jawo al'umma ne, yana gyara al'umma ne. Wata rana a ce a shirya samina akan 'yan mata da ba su da aure, a zo a yi musu samina. Samari da ba su da sana'a, a yi musu samina. Haka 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 haka, sai kaga masallaci ya raya al'umma baki ɗaya. To muna fata Allah ya saka ma wacce Hajiya Fatima Ibrahim, wacce ta assasa wannan masallaci ta gina shi, da duk waɗanda suka taimaka mata, da 'yan kwamitin wannan masallaci, da limamin wannan masallaci, da na'ibinsa, da mai kamsu salawati, da ladani, da mutanen yankin, da unguwar, da garin duka. Allah ya mana albarka. Allah ya sa wannan masallaci ya zama mai albarka, ya zama dalilin ƙaruwar ci gaban addinin musulunci. Allah muna roƙonsa rahamarsa da afuwarsa da jin kansa da gafararsa da yafiyarsa. Allah ya mana baki ɗaya. Allah ya ɗaukaka wannan gari na Wudil, ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa ɗaukaka. Manoman da suke wannan gari, Allah ya ƙara musu albarka a nomansu. Masu kiwo, Allah ya ƙara musu albarka a kiwonsu. Masu kasuwanci, Allah ya ƙara musu albarka a kasuwancinsu. Ɗaliban ilimi, Allah ya ƙara musu albarka a iliminsu. Masu aikin gwamnati, Allah ya sa musu albarka. Masu siyasa, masu duk mai taimakon al'umma, mai yin al'umma abu, Allah ya sa masa albarka. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة Wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Lokacin da za a dinga sallah, an ce za a dinga ta fara huɗu ba 12:30, ana tada sallah ƙarfe 1. Yau mun ƙara minti 8 saboda ɗan makarar da muka yi. Muna fata Allah ya ɗaukaka wannan masallaci, ya mana albarka da iyalanmu baki ɗaya, biya mana buƙatunmu na alheri.